Mu zakulo muhimman mutane domin su yi sharhi kuma su yi fashin baki. To kamar yadda aka saba, yau dai muna tare da Shamsu Shagon Niga wanda za mu yi wannan sharhi tare da shi. Shamsu, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haka zalika kada ku manta, shi wannan shiri cikin shi mukan tallata muku a tsoffin waƙoƙinmu ga masu buƙata da kuma tsoffin bidiyoyi na dambe. Za mu yi muku memory ko flash, duka inda kuke a tura muku. Muna da tsoffin waƙoƙi tun daga na dambe da kuma sauran waƙoƙin gargajiya. To Shamsu, jiya idan baka manta ba, a shirin mu mun tsaya ne kan maganar damben Alasan. Alasan, bancin waɗanda muka lisa, akwai wata gagarumin mantuwa da muka yi guda biyu. Ta farko shine damben Alasan da shi da Bahagon Alika Oje. Ya buge Bahagon Alika Oje.
Na'am.
To tambaya ta a nan shine, Shamsu, a koyaushe aka taka dambe tsakanin Bahagon Alika Oje da shi da Alasan, Alasan yakan samu galaba ga kan Bahagon Alika Oje, musamman ma yanzu cikin sauƙi, ba sai an yi wata doguwar wahala ba.
Wannan gaskiya ne.
Me yaka gani kake gani ya sa shi akalar wannan damben ko yanayin damben ya sauya daga damben da ya kamata a ciyu a yi ɗauki ba daɗi zuwa wani dambe wanda ya koma one sided, ko in ce da an taka ma ana sa ran ga inda damben ya yi?
To kamar yadda koyaushe nake bayani cewa shi ɗan dambe koyaushe abin da ya kamata a ce yana da shi ne ƙwarin gwiwa.
Na'am.
Ba tsoro ba. Yadda Dogon Messi ke tsoron Bahagon Mai Takwasara, yanayin dambe biyu da suka yi. Kai tsaye ka san cewa Dogon Messi tsoron Bahagon Mai Takwasara ke. Saboda babu damben nan biyu babu inda Dogon Messi hannun shi ma ya sauka ga jikin Bahagon Mai Takwasara wanda za a ce gashi an ce ko wani abu.
Gaskiya.
Shi ke zuwa ma ya kare kanshi.
Gaskiya.
To ɗan dambe ba daidai ne ga ɗan dambe ba in ya fito ya zauna cewa ya to da kariyar jiki ga wani. To gaskiya in shi kan shi a Bahagon Alka'oji, in dai haka za a yi, bai taɓa buge Alasan. Kai tsaye magana ta gaskiya kuma kai tsaye tsoron Alasan yake wallahi. Tsoron Alasan yake. Saboda za a gaba ɗaya completely ba in sun taka dambe ba ma da niyyar yake na cewa bari in tsaya mu da ku ba. Faɗuwa ai zuwa take. Kowa na ai a'a, da ganin takin nan mai kasan tsoro ne, tsoro ne, tsoro ne. Kamar misalin damben ne ma na damben Silaka da Bahagon Alkansila wanda aka yi ba da jama'a ba. Duk tsoro ne.
Tsoro ne.
To wannan shine gaskiya abin da ke faruwa.
Mu duba dambe na biyu da muka manta, shine dambensa da 'Yar Mage a Maraban Yanya ne, ina ga satin da ya gabata, damben marece na ran Asabar.
Insha Allah. tabbas.
Shi ma ya buge 'Yar Mage. 'Yar Mage shi ma ba sawai ake taka dambe a buge shi bugu guda ya faɗi ba. Rinjaya ƙarfi ce aka nuna masa, dubara ce, ko kuma shi ma ya fara shiga shakku ne?
To gaskiya zan ɓoye ba ɓoye ma ba, akwai shakku ciki amma ba da yawa ba, saboda 'Yar Mage daidai gwargwado duk wanda ya san shi ya san ɗan dambe ne banda bai tsoron dambe.
Gaskiya ne.
To amma yadda ɗan dambe yake, akwai wallahi wa'anda tabbas tabbas kai tsaye kamar shi yadda 'Yan Mage ɗin ya faɗi ke cewa Bahagon Alkansila shi bai iya dambe da Bahagon Alkansila.
Ya faɗi.
Saboda akwai wanda da ma kai tsaye ka san ya yi ƙarfin ka, haka ya yi bayani.
Gaskiya ne.
To gaskiya ko da Alasan haka ne. Amma abin da nake so mutane su rinka fahimta koyo shi ne Alasan duk wani abu da wani ɗan dambe zai tara, duk wani quality da aka buƙata ga ɗan dambe, Alasan na da shi.
Gaskiya ne.
Idan da a ce ma yau hannun Alasan ya kai zafin hannun wasu 'yan dambe, to da kisa-kisan da Alasan zai riƙa yi, wallahi abin ba kyau. Kadiba yadda ba yawa Bahagon Alka'oji kamar nan ya kwana.
Gaskiya ne.
To gaskiya Alasan ba ƙaramin ɗan dambe ne ba, sannan duk wani quality da ake buƙata ga ɗan dambe yana da shi.
Shamsu, kafin mu hita Maraban Nyanya, zai na sai ni tuna da wasu abu biyu. Kafin zuwa hutun azumi, Garkuwar Kurma yana ɗaya daga cikin ɗan damben da ake kurantawa da sauransu.
Eh, sosai sosai.
Dawowa wannan bayan sallar nan, ya yi dambe kusan guda huɗu waɗanda ni na gani, ko biyar ma dai. Cikinsu ya faɗi har wasa kusan uku.
Nan gaskiya ne.
Me kake ganin ke damun Garkuwar Kurma? Ba duba dambensa na farko, Bahagon Sanin Gidan Ɗan Kande ya buge shi.
Na'am.
Wanda relatively wani kamar unknown ne, kamar mutane ba su ma san Bahagon Sanin Gidan Ɗanka ne ba, musamman in dai ba ma'abuta kallon damben Jos ba.
Eh, can wuraren ba.
Eh. Sannan ya zo Shamakin Bahagon 'Yan Sanda ya buge shi, ya je Katsina Silaka ya buge shi.
'Yan sanda, sosai. Sosai.
Me kake ganin matsalar Garkuwar Kurma?
To.
Wani abu ne ke damun shi personally, ko kuma damben ne ke son ya juya masa?
Akwai wani abu da ke ga dambe wanda zan yi bayanin shi mutane su iya fahimta.
Gaskiya.
Garkuwar Kurma, kamar yadda na yi bayani, duk inda an kai to mugu mugun marambaci ne. Amma ni ina da hujja ta cewa Bahagon Garkuwar Kurma, bahagon mutum yana bashi matsala. Bai dambe, bai cika dambe da bahagon mutum ba. Bai iya damben bahagon mutum ba. Yana tsoron damben bahago. Hujja ta zan kawo ma kamar yadda yanzu ka da kawo Bahagon Sani. Dogon Sani. Ka kawo Shamaki Na Bahagon 'Yan Sanda.
Shamakin Bahagon 'Yan Sanda.
Ga tashi ga dambe duk ya ci ubansu nan. Ka kawo Silaka. To ni kafin ba da wani daɗewa ba. Ka sani Bahagon Ramadan ya ma ya buge shi. To wannan hudun Da Bahagon Jamilun Bangi.
Da Bahagon Jamilun Bangi.
Wannan hudun shi zai tabbatar min cewa Garko Kurma bai iya damben bahago ba. Sannan kuma akwai wasu abubuwa waɗanda bai kamata a ce nan ni za a ji su ba da social media.
Me yasa ake samun galaba kan 'Yar Mage? 'Yar Mage ai shi ma bahagon ƙwarai ne.
To ai, kamar yadda na yi ma magana ya dazu, ai duk yadda ka ga ɗan dambe za ka samu akwai wanda ke bashi matsala ai. Tabbaci ne.
To shi 'Yar Mage bai da mai bashi matsala kamar Garko Kurma.
Babu gaskiya, saboda tsakani da Allah yadda dambe 'Yar Mage yake, yadda yake dambe, kowa san damben shi, in dai ka san damben shi su Garkuwar da sauransu. To kai kan ka san cewa Garkuwar Kurma ya ci ga 'Yar Mage shine matsalar shi, yana da cikin matsalar, saboda bayan damben da aka yi ina ga kamar ya taba bashi fansa bai rama ba.
Ya yi ta ma bashi ba.
Fansa bai rama ba.
Ya sake buge
Aka zo nan Sokoto still, Bahagon Biyu babban abokin 'Yar Mage ne. Ya zo neman ma 'Yar Mage fansa a nan, shi ma Garkuwar Kurma ya bige shi. To kai tsaye abinda zan fassara wannan, lalle lalle Garkuwar Kurma shine babban matsalar 'Yar Mage da wasu kuma waɗanda ke tare da 'Yar Mage.
Shamakin Bahagon 'Yan Sanda, kusan in ce lokacin da muke ta waɗancan shari'uka ko kawo shi kusa kusa ba a yi ba.
Ba mu kawo shi gaskiya.
Bayan dawowa nan shi ma dai ga matasa a Marbayan yana ɗaya daga cikin 'yan damben da sun ka riƙe wannan wuri yanzu. Duk sati yana yin dambe kuma yakan yi kisa. Ya buge, kusan in ce ya buge Garkuwar Kurman, ya buge Bahagon Biyu, ya buge ga sunan da ya ɗan bubbuga. Ana iya cewa shi Shamaki lokacin shi ne yake ɗan hwara, ko kuma ɗan dambe ne dai wanda sai ya taso kuma ya koma.
Gaskiya Eh, to gaskiya haka zan ce, dan nan ne wanda yakan taso ya koma. To amma ga yanzu ni abin da nake tunani lokacin shi ne ya fara bugawa sosai ɗin nan. Amma lalle lalle yana da wannan abin, saboda ba zan manta ba ya zo nan Sokoto. Ina ganin kamar damben shi uku na gani Sokoto, kuma duk damben buge shi an kai.
Kisa uku ne.
Ya yi da Bahagon Tabara.
Bahagon Ɗan Ladi Giza.
Bahagon Ɗan
Shi Bahagon Tabara ya buge.
A'a, ba Bahagon Allah da zai fara buge shi ba, wani bami ne wanda basu mutane basu ma san shi ba.
To Garkuwar
Ana ce ne a jiya Shagon Lilbo.
A jiya Shagon Lilbo.
Shi ne ya bige shi, wanda duk da cewa wannan bugun ba bugu ne ba, saboda rugo-rugo ne aka yi, shi ya zo kawai shi sai ya jaye kawai, shi kuma Shamaki kawai ya hau ciyaman sai kasa kawai.
Rugo-rugo wuri sai ya Ya hau iska ba.
Lalle ko kusa bugun shi bai aka zo Bahagon Tabara kare ga cin mutuncin da ya mai, la haula wala quwwata illa billah.
Wannan gaskiya ne. Ta Shamsu, babban lamari da ya karaɗe duniya, duk da mun ce za mu fara yin magana shi don bin Bahagon Alika Oji da Ali Kanin Bello, kafin mu yi magana shi Ali Kanin Bello. Yanzu kisa biyu kenan ya ma Bahagon Alika Oji.
Na'am.
Na daga baya bayan nan ma kaga shi sai da an ka ɗauka kusan kowane su dai sai an tada Bahagon Alika Oji dai, quite alright. Hin ƙarhi ne, lokaci ne, ko me ke ga ya kawo ma? Tun da kafin a yi damben shi yana da natsuwa, yana da confidence din cewa zai buge Ali. Ni ya roƙa in yaɗa bidiyo cewa don Allah a sa musu dambe, ko da na ₦100,000 ne, duk inda yake zai zo a yi damben. So ga shi an ba shi damben kuma sau biyu ya gwada, sau biyu ya kasa. Me ke faruwa ne?
Yin ƙarhi ne, yadda ka ce ɗin nan, yin ƙarhi ne. Tunda dai har shi tabbas tabbas Bahagon Alkaoji yana da confidence ga rayuwar shi cewa yana iyawa.
Yana iya, ya gaya.
Aka zo kuma aka yi ya rashin nasara.
Haka ne.
Na jinjina mai sosai, nuna cewa lalle lalle shi namiji ne, zan yi dambe da wani, ban tsoron wani.
Jarumta ce.
Wannan jaruntaka ce.
Haka ne.
Haɗuwa ta damben su Akwai wani abu da ke ga 'yan dambe wanda ni ina rena wannan abin, wallahi. Wallahi ƙarya ne, wani lokaci raggayen 'yan dambe ne ke wa'annan maganganun. Cewa wai ai faɗuwa zuwa take. Raggayen 'yan dambe mafi yawan lokuta, ka fahimce ni, mafi yawan lokuta raggayen 'yan dambe suke wannan bayanin.
Kaza ko ka ce dai suna amfani da wannan don kawo wani excuse ne don
Na gare su. Yanzu zan ma misali.
Haka.
Damben Musa da Dogon Dogo wanda aka yi na biyu ɗin nan, wanda Musa ya buge Dogon Dogo. An yi dambe iya dambe. A wannan lokacin kisan da Musa yawa shi Dogon Dogo, shi zaka ce zuwa faɗuwa zuwa ne zuwa take. Shamaki ya sheko zai bugi Bahagon Shagon Lilbo, haka kawai bai taɓe shi bai komi bai hau iska ya faɗo. Wannan faɗuwa ce ta zo. Amma wannan irin wannan wallahi renin wayo ne, ba magana cewa wai faɗuwa
zuwa take sai an caku dai. Ka yadda?
Yau ni na fi yadda in an ka caku, an ka ga kowa na iya buge wani, ko kuma a'a, na ba wani kashi, na ba shi kashi, na ba shi kashi, bai faɗi ba can
Bai faɗi ba sai ka ce to faɗuwa zuwa take.
Na ba shi kashi, na ba shi kashi, ya ƙi faɗuwa. Can kawai yana zuwa wurgo hannu kawai sai ya kyawata sai in faɗi. Zuwa ta yi. Amma magana ta cewa wai a wai kawai in bi ka ina ta bugu, ina ta bugu, ka baje ka faɗi. Wai a ce in faɗuwa za ta yi, wallahi ƙarya ne, wallahi kulli ya kai ka ƙasa.
Wannan hin ƙarfi ne.
Shine magana. To don haka gaskiya damben Ali Kanan Bello da Bahagon Alka Oje wallahi hin ƙarfi ne.
Ƙarfi ne.
Shi ka Bahagon Alka Oje ya faɗi.
Shamsu, ranar in gani ina ga Laraba ce ko Juma'a ce da ta wuce, satin da ya wuce, ni dai bani gari. Wata yadda tahiya ta kama ni, yadda kowa ya gani a bidiyo haka na gani. Damben Dogon Dogo da shi da Ali Kanan Bello. To ba abin ba damben ne ake ta magana ba yanzu, shine abin da ya biyo bayan damben.
Bayan dambe, eh, sosai.
Hukunce-hukunce sun taho akan shi Ali Kanan Bello. Ya yi dambe da Dogon Dogo, ya faɗi, ya tashi ya bugi Dogon Dogo, kuma ya bugi daga wasu cikin 'yan kallo. An yanke mishi tara ta naira 100,000 da kuma tsaisuwa ta wata guda, kamar yadda ƙungiyar haɗaɗɗen ƙungiyar sufota ta ƙasa ta saba yi ga kuma ta ayyana doka akan wanda ya yi irin wannan laifi.
Irin wannan lahin sosai, tabbas tabbas.
Sai kuma gashi ya sake zuwa Kano ya yi dambe, duk da ba a bayyana cewa an ɗage mai ita wannan dakatarwa ba. Ɗaukan mu cikin abubuwan da sun ka faru tiriyan tiriyan tun daga banka abin ya faru.
Eh, tabbas.
Hukuncin da aka yi ya yi daidai? Ali Kanin Bello, me ya haddasa ya waɗannan abubuwa? Sannan me ya kamata, sai mu zo kan me ya kamata a yi daidai wannan gaba.
To, Na farko dai dambe an yi dambe. Dambe ya yi, kuma ga yadda dambe ake ta tahiya, in za ka duba buga yan buga ne ake. Wanda shi na gaya ma wannan kuma dama shi ne dambe.
Haka.
Faɗuwa ta zo ma Ali Kanan Bello. Amma gaskiya ni kaina abin za kunya da kunya abin da na ga shi Ali Kanan Bello ya yi. Akwai kunya.
A matsayinka na ɗan Jamus.
Kunya ta kama ni.
Taw.
Duk da cewa ba wannan karo ne na farko da ya ba, amma dai ni gaskiya rana kunya ta kama ni sosai.
Me yasa ka ji kunya ranar?
Saboda kakkamance Ali Kanan Bello abin koyi ne. Ka san hujjata?
A'a.
Shine sarkin dambe. Duk wani ɗan dambe na kowane ɓangare yanzu ana magana sarauta, Ali Kanan Bello shine sarkin dambe. To duk abin da Ali zai ya kamata ya yi tsakani da Allah, ya kamata a ce Ali ya yi abu wanda zai zama abin kwaikwayo. Lokacin da ya bige shi ɗin nan ya tashi ya yi shiru yadda Bahagon Mai Takwasara ya yi. Bahagon Mai Takwasara in aka bige shi mahi yawan lokuta za ga ya tashi, in ya shiru za ga ya yi dariya haka.
Ya taɓa
Sai ya juya ya taɓa ma 'yan kallo yana irin godiya haka.
Kaga misali ma Bahagon Alin Tarara wurin Bahagon Mai Takwasara kamar yaro ne.
To ka gani?
To kaga Ya tashi sai ya haƙura.
Amma ya buge shi. Sai ya haƙura, sai ya je wurin ɓan kallon Jamus ma ya taɓa musu Kuma ya ɗaga hannu har aka kira shi aka bashi alheri.
taɓa musu, suka taɓa. Bashi alherai ƙwarai.
Shagon Jango ya yi haka.
Yayi.
Ni abin yana burge ni wallahi wallahi, 'yan Gurmaɗa suna burge ni wannan ɓangaren, da yawansu suna burge ni wannan wurin. Amma Ali, ka faɗi ka taso, kai duk wanda ya shigo sana'ar dambe ya san faɗuwa ta kawo shi, ko ya bige ni ko a bige shi. Ali, yaron nan ka taɓa buge shi ma.
Ramawa na yi.
Ramawa ne. To me na ka kai na tashi bayan ka faɗi ka bi shi kana bugu?
Wadda ni wannan ke nuhi. Abin kunya ne, ni ba zan ɓoye ma ba, abin kunya ne, na ji kunya, wallahi na ji kunya. Allah ya sani na ji kunya. Abin da ya bai yi daidai ba. Bai yi daidai ba.
Bai yi daidai ba.
Bai yi daidai ba gaskiya. Magana kuma ta waɗanda ya buga gefe, wallahi laihinsu ne. Ba zan ce ko Sokoto kawai ba, ko ina akwai wannan matsalar, amma ta tsamari Sokoto. Na rasa me yasa kai da ka biyo ka shigo fili ka kalli dambe, kai za ka yi interfering ga abin da ya shahi ɗan dambe da ɗan dambe, ko kuma a'a ɗan dambe da ƙungiyar dambe. Wannan ba aiki ɗan kallo ba ne ba. Ni na rasa me yasa an bigi Ale ya taso tun ya je suna amin da Dogon Dogo, kai ɗan kallo ka zo ka ce shege katon banza mun buge ka, ka ɗauku ƙasa ka watsa mai. Me naka a ciki? Me naka a ciki?
Babu.
Kai da kake murna ma kai jaruminka ya samu sa'a. To kai me na faɗa ma? Ka je kai mai alheri, kai celebration. Amma me na waɗa kai ka zo ka ɗauki? Sannan Ali Kanin Bello ɗan dambe ne, Dogon Dogo ɗan dambe ne. Ta wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa shugaban Gurmaɗa na ƙasa na jihar Sokoto, Alhaji Aminu Fansi, shi ya haɗa su ya ce wannan ba daidai. Wallahi tallahi gidan damben ko da aka yi ta Ali Kanin Bello riƙe yake da hannun Dogo, suna Dogon Dogo suna taya suna hira. Amma kai ɗan kallo me naka? Duk abin da za ka ga sun yi ba abin da ya dame ka ne ba. Amma sai wannan lalle lalle ba a yi ma Ali adalci ba wallahi. Kuma ba Ali ɗaya ba, wallahi tallahi mu cikin ƙungiya na sani gabana aka yi daga shi shugaban gidan damben nan har wani abokin aikin mu guda duwatsu. Shi shugaban gidan damben ma da aka je wani dutse Allah ya sa ya kauce, wallahi tallahi da shi sai an fasa maka. Wani yana abu ne wannan? Gaskiya wannan abin yana da gyara sosai.
To, an yanke hukuncin nan, 'yan kallo sun zo sun biya wannan kuɗi. Ko minti 30 ba a yi ba.
Tabbas.
Duk da an hana masu ɗaukar hoto, an ce Kada su ɗauki lokacin da ake tara wannan kuɗin bisa ga wasu dalilai.
ko minti 15 ba a yi ba ma. Sosai tabbas.
Wannan shi kaga gabana aka yi na dawo aka yi.
Tabbas tabbas.
Ali, an yi maka wannan gata ga jihar, 'yan kallon jihar Sokoto sun yi maka wannan. Ko da sahiya za ta waye, Ali mun gane ka Kano. Ali sai ya buga dambe. To, wasu suna ganin Ali ya yi daidai, wasu suna ganin bai yi daidai ba. Cewa ya kamata Ya jira har a gama yanke hukunci sannan ya san matsaya ta inda
bai yi daidai ba. Bai yi daidai ba. Ko da an gama yanke hukunci ya je wani sahi ke ɗin nan washe gari ya dambe Kano, bai yi daidai ba. Ko da an ɗage mai tare.
'Yan kallon Sokoto, Jamus na adalci ba ko kuma,
Sun yi mai halacci shine sosai. Bai yi musu halacci ba. Abinda suka zo suka yi mai ya sun nuna cewa suna so ne. Shi yasa suka yi mai wannan din. To tunda haka har shi mai gidan damben yake cewa kai tunda haka ta faru ma, ina Ali ina Dogo, Dogo Mai Takwasara a lokacin yana cikin filin. Kai dole dole ma sai an dan ƙara maimaita damben nan. Ya je yana tambayar Dogo, Dogo Mai Takwasara kis ya kisan nawa, ya zo ya tambayi Ali shi ma.
Haka.
Ana magana abin nan, mu kan mu ƙungiya muna dibin cewa the next day ai Ali zai iya yin dambe a nan gidan namu Sokoto. Kwatsam ni ban san da tafiya Ali ba, kawai na ga Ali ya yi dambe Kano. Sannan shi mai gidan damben nan yana ma ƙoƙarin ne cewa zai yi hanyar da zai bi har wannan abin nan din a rage.
An janye shi.
To ba a janye officially ba, ya je ya dambe. Ina magana daidai take nan? Ali ina son ya fahimci cewa shi ba ƙaramin yaro ne ba. Ali shugaba kake. Ali sarki kake. Ya kamata cewa duk abin da za ka yi a ce gare ka ake kwaikwayo. Zan yi ma uzuri na cewa kai bil adama ne. Dan adam kuma dama haka Allah ya shi. Amma dai gaskiya ya kamata a ce matsayinka kana abin da za a yi kwaikwayo da kai.
Wanda dab Ka kila ka kama aje duk wani abu da dambe ke yi, Allah ya riga ya ma.
mai kyau. Ya yi ma. Sannan abokanan damben ka ba wani yawa ne da su ba yanzu haka a ƙasa.
Duk wanda ake son ka buge, Eh, duk wanda kake son ka buge.
Ka buge.
Duk da ka rasa abokin dambe guda, kai hasara saboda ba su ma da yawa.
To sannan abokin dambe, ina son yan dambe su lura, abokin dambe ba abokin haɗa ne ba.
Gaskiya ne.
In ka cuta ma abokin damben ka, ka sa mai guba ko wani zare, in ya halaka gobe da wa za ka yi?
Akwai wanda suke cewa ya yi abin nan ɗaya ɗaya har sau biyar, wasu suna ta musu cewa ba abin da ya faru kenan ba. Bari mu duba mu gani wanda mun ka gani mu da idanu.
Ni kaina lalle na guda uku kai tsaye.
Akwai a Dogon Magaji a Ogere.
Na ga wannan.
Akwai a Kurman Suru a Sakkwato. Akwai Shagon Ɗan Kulun Gurmaɗa a Kano.
Akwai Dogon Dogo a Sokoto.
Tabbas.
Akwai kuma Yahayyan Tarasa shi ma a garin Kano. To in ma an yi wasu bayan waɗanga ne, to su ne waɗanda fa mutanen Gurmaɗa ke kirari, kuma waɗanda tabbas wannan fa an yi su, ba abin da za a zauna wasu suna musu da wasu ba ne.
Tabbas, tabbas.
To kuma shi Ali Kanin Bello, abin da muka son ya fahimta a nan shine Ali, girma ya zo fa. Kai babba ne cikin harkar dambe, dole wasu abubuwa fa a riƙa kai zuciya nesa.
Ke dai ba bakon haɗuwa kake ba. Ka buge babu iyaka, an buge ka babu iyaka.
Ba bakon haɗuwa kake. Duk wani ɗan dambe babba da ake ji da shi duniya babu wanda ka buge ba, in dai ya zo lokacin ka kuma ka yi dambe da shi.
Ne.
To saboda haka kaddara ta faɗuwa in ta zo a yi haƙuri a riƙa ɗauka.
A riƙa ɗauka, ba matsala ce ba dama dambe sana'a faɗuwa ta.
Kan maganganar da shi Tambuwal ɗan Sakkwato ya yi, shi kuma ya yanke nashi hukunci jiya.
Na'am.
Cewa ya dakatar da Ali Dambe a jihar Sakkwato saboda wannan abin da ya yi. Akwai wani abu da nake so Shamsu, duk da ba ya kamata mu shiga cikin shi duk yanzu ba sosai, a shirinmu na gaba za mu yi wannan. Zan baka ka amsa wannan tambayar, amma ɗan dambe ya zo Sokoto ya yi laifi, a yi hukunci, ya je Kano ya yi dambe. Ana ganin cewa ƙungiyoyi na dambe ba su da haɗin kai, shi ya kawo wannan.
Shi ya kawo.
Shi na Kano yana claiming shi daidai yake. Na Sokoto ma yana kirarin daidai yake. A shiri na gaba za mu yi sharhi kan wannan, kila za mu sako wani masani bancin kai, za mu haɗa ka da Alhaji Shehu Fala mai hoto ko kuma Hali Custom, sai mu yi wannan sharhi.
Insha Allah.
Amma hukuncin da Tambuwal ɗan Sokoto ya yi akan Ali Kanin Bello, ya kake ganin shi?
Zan ce ɓacin rai ne da kuma ina kyautata zaton wannan hukuncin da ya yi ba wai ha a zuciyar shi ne ba gaskiya. Saboda shi mutum ne Eh To wannan ya kamata ya haka saboda yana son ya nuna mutane cewa ran shi ya ɓaci game da kaza da ya faru.
Zai tara mutane ya faɗi kuma duniya ta ji.
Ai in bai yi haka ba, bai yi adalci ba ai. Saboda in bai yi haka ba kenan ya nuna cewa abin da wane ya daidai ne. Dole dole sannan da ko ba shi ba, ko ba shi ba, kowa ya ɓacin rai zai iya sa ya faɗi wannan. Duba da cewa 'yan Sokoto sun haɗa ma kuɗi aka biya taron nan. Kwatsam baka gaya min ma za ka tafi ba. Kwatsam sai dai in gane ka kawai Kano ka yi dambe. Dole dole duk magana da za ta hito baki na in faɗe ta, dole dole in faɗe ta. Amma dai tabbas ni yana da tabbacin ba wai yana nahi haka ne ba, don abin da za ku lura ya ce in ya gan shi zai sa ya ce ya buge shi. Ku kan kun san magana ce kawai wannan ta ɓacin rai ce kawai.
To wasu suna ta Wasu suna ta juya maganar cewa a ya zai ce ya sa ya ce to barkwanci ko san ɗan Tambuwal yana da wannan barkwancin da shi da 'yan wasa, yakan ma cire takalmi ya bi ka da gudu, yakan ɗauki bulala, shi ma yanzu bulala doki yasa aka samu mishi.
Sannan duk yadda ran shi ya ɓaci oba zuwa an jima za ka ga zai iya saukowa.
Kuma yana sauka. Wannan haka yake. To, jama'a duka duka sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin shi wancan abu da wannan maudu'i da za mu tattauna dangane da ɗan dambe ya yi laifi ne ya tsallaka ya wani wuri ya yi dambe, shin da laihin daga ina ne.
Wannan gaskiya ne.
A madadin shi mai ɗaukar mu hoto a daidai wannan lokaci Zurƙanaini Shehu Kajiji, sai kuma Shamsu Shagon Niga, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Assalamu alaikum.